العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله أشرف خلق الله أجمعين، وعلى آله وصحبه والتابعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، حق قدره ومقداره العظيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وبعد، a yau cikin yardan Allah maɗaukakin sarki, 4 ga watan 9, za mu ci gaba da karatunmu na al'azkar na al'imamun Nawawi, littafin da ke karantar da mu zikirai ingantattu daga bakin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, musamman a irin lokutan da muke ciki, lokutan da komawa da Allah subhanahu wa ta'ala yake matukan buƙata ga dukkanin bawa. Kowane bawa a wannan lokaci ana buƙatar ya mai da lamarinsa zuwa ga Allah maɗaukakin sarki, domin dukkanin fitina kafin faruwanta, idan mutum ya kasance yana tare da Allah maɗaukakin sarki, to zai samu sauƙin wannan fitinan a dukkanin lokacin da ta same shi. Duba da yanzu mun lura mun gani kowannen mu ya ji a jikinsa, Allah subhanahu wataala ya karantar da mu a karatu cikin waƙi'i, ta yanda kowa ya san cewa dukiya ba ta amfani, dabara ba ta yin amfani, ƙarfi ba ta yin amfani. Babban tasiri da ƙarfi shine Allah maɗaukakin sarki. A karatun da muke yi mun karanta hadisi wanda Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake faɗi cewa dukkanin bawa idan ya zo zai ci abinci ko ya zo zai kwanta ko zai sha ruwa, to shedan yana sa baki a lokacin da zaka sha ruwa ya sha ruwa. Idan ko kwano ne zaka ci abinci, shedan yana sa hannunsa shi ma kana yagan loma yana yanka. Idan ko shimfiɗi ne lokacin da zaka kwanta, daga ka kwanta ta gefen hagu ko dama, shedan shi ma zai kwanta. Hasali shedan zai kira yi gayya ya ce ma 'yan uwansa shedanu, an samu wajen kwana, ku sauke kayayyakinku, ga abinci, ga abin da da a samu. Amma hadisi Annabi sallallahu yake cewa da lokacin da bawa ya zo zai shiga gida zai ce bismillah, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ko lokacin da zai ci abinci zai ce bismillah, ko lokacin da zai kwanta zai ce bismillah, to shedan da kansa zai yi kuwa wa mutanensa shedanu, da wanda suka ji da wanda ba su zo ba ma, zai ce gidan wane, ɗakin wane babu abincin da shedanu za su ci, gidan wane babu makwancin da shedanu za su samu, gidan wane babu ruwan da shedanu za su sha. Ashe kalmar bismillah ita kadai idan mutum ya riƙe zai samu wannan kariya da tsari daga dukkanin abin da shedan zai iya haifar masa na cutarwa a jikin jikinsa, kamar yadda ya inganta hadisin al-Imam Muslim radiyallahu anhu wanda Jabir ibn Abdullahi ya rawaita, yana cewa na ji manzon Allah sallallahu alaihi yana cewa idza dakhala ar-rajulu baytahu fa dhakara Allah ta'ala, idan mutum ya shiga gidansa sai ya kira sunan Allah inda dukhulihi, a lokacin da zai shiga gidan, wa inda ta'amihi, haka lokacin da mutum zai ci abinci, qala shaytanu, shaytan zai ce la mabita lakum wala asha, yau kukan mutane ba ku da abinci, ba ku da abin sha ku shaydanu. Wa idza dakhala falam yadhkur Allah ta'ala inda dukhulihi, amma da mutum zai shiga gidansa sabab sannan ya zo cin abinci yana kawai yankan loma yana kaiwa cikinsa, to shedan zai yi kuwa ya ce wa shedanu adraktumul mabita wal asha, ku dawo ga gidan da za ku samu abincin ci, ku dawo ga gidan da za ku samu abin da za ku sha. Ashe yan uwa, kulawa da wannan Bismillahir rahmanir rahim ya ishi mutum ga dukkanin kariya daga sharrin shedan wanda zai iya haifar wa mutum a cikin jikinsa. To insha Allahu yau za mu tashi game da babi wanda yake magana akan abin da ya shafi shiga bayan gida. A lokacin da mutum zai shiga bayan gida akwai addu'o'i wanda suka inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallam mutum yana karantawa. Shiga bayan gida mun yi bayanin yadda ake shiga bayan gida a babin da muka yi magana game da abubuwan da ya shafi da dama da wanda suka shafi da hannun hagu. To babu ma yaqulu idza arada dukhul al-khala, babin abin da mutum zai faɗa a lokacin da ya zo zai shiga cikin bayan gida. Wannan hadisin da za mu karanta hadisi ne wanda sahabin Annabi Sayyidina Anas ibn Malik ya rawaita, Imam Bukhari da Muslim duk sun rawaita hadisi daga gare shi. Annabi sallallahu alaihi wa sallam idan zai shiga bayan gida kana ya qulu inda dukhulil khala, Annabi yana faɗa idan zai shiga bayan gida wannan addu'an manzon Allah yake karantawa: Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'is. Ya Ubangiji, ina neman tsarinka min al-khubuthi, daga kazaman aljanu mata, wal khaba'isi, da kazaman aljanu maza. Wasu kuma sun fassara da wani ma'ana wanda yake ba haka ba. Al-khubuthi ɗin nan wasu na cewa al-khubsu, wasu na ce al-khubusu. Idan mutum ya ga dama zai ce min al-khubusi bi raf'il ba, Idan mutum ya ga dama zai yi bi iskan, ya ce minal khubsi wal khaba'isi. Duk wannan ya inganta daga bakin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mutum ya ce, ya Allah, ina neman tsarin ka minal khubsi wal khaba'isi, da kazaman aljanu maza da kazaman aljanu mata, ko dukkanin wani abu wanda yake mai muni. Wannan idan mutum ya karanta, to zai shiga cikin bayan gida ba tare da shaɗanu ba. Duba da idan mutum ya shiga bayan gida, yana iya cire tufafinsa ya yi tsiraici. To wannan tsiraicin a lokacin da shaidanu suke shiga jikin mutum, musamman kuna yawan ji daga masu ruqiyya da ku ji aljani ya ce in fita ta kunne, ko in fita ta hanci, ko in fita ta baki. To da yawa ma aljanu ba ta nan ne suke shiga cikin jikin mutum ba. Wasu na kwana a masai, to sukan shiga ta dubura. Wasu na kwana a masai, sukan shiga ta al'aura. Ko ina ne jikin mutum suna shiga. Akwai kofofi kofofi da yawa na jikin ɗan adam, to da nan aljanu suke amfani. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mutum ya nemi wannan tsari din, ka koya ma 'ya'yanka wa'innan ƙananun abubuwa wanda ba su da tsayi. Zaka kira yaro yau a rana ɗaya kawai ko sati guda, kana so yaronka ka san ya iya addu'an shiga bayan gida. Shin na zuwa makarantar islamiyya ko bai zuwa? Ana koya masa azkar ko ba a koya mai? To kai a matsayinka na uba, dan ka nuna masa abin na da muhimmanci, idan yaronka zai kwanta bacci, da ka zo ka ɗaga hannunka, yana ji kana karanta masa bismillahir rahmanir rahim, qul a'udhu rabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharril waswasil khannas, alladhi yuwaswisu fi sudurin nas, min aljinnati wan nas. Ka karanta bismillahir rahmanir rahim, qul a'udhu birabbil falaq, min sharri ma khalaq, wa min sharri ghasiqin idha waqab, wa min sharri naffasati fil 'uqad, wa min sharri hasidin idha hasad. Ka karanta ayatul kursi, ka karanta qul huwallahu ahad, ka tofa a hannunka, sai ka shafa daga kanka har zuwa kafanka. Wannan ɗa jariri idan ya ga kayi, tun in yana jariri kana masa, daga lokacin da yaro ya fara wayo har ya iya karantawa, to kana yi yana ji, wallahi zaka ga yana yi ba sai ka sa shi ba. Zai zamto idan bai yi ba ma shi zai na tunatar da kai, baba ba mu yi addu'an nan ba, ban shafa jikina ba. Manzon Allah ya kasance in dai bacci sai yayi haka, ya tofa a hannunsa, ya shafa duk jikinsa har sau uku. To kai ma kai ƙoƙari ka koya ma yaranka wannan. Ka koya mai addu'an kwanciya mutum yayi bacci, to zai na bacci ba tare da firgici ba, zai na kuma kiyaye wannan sunna na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Na biyu, lokacin da zaka kira yaro ya shiga bayan gida, ka takura wannan. Iyaye mata ana son su yi ƙoƙarin iya irin wannan ayyukan. Yana cikin muhimmancin wannan karatu, mata yin su kaman koyar da al'umma ne. Idan mace ta iya, to za ta koyar da yaranka tun suna ƙananu. To za ka takura yaya ban jikin sa shi yayi addu'a ba, ko afo za a ɗaura yaro a karanta masa wannan addu'an. A lokacin da za a yi ma yaro wanka, in ma ba a bayan gida ba ne domin yaro bai girma ba, a sa shi kafin a cire mai wannan kayan a masa wannan addu'an. Yana da amfani domin toshe kafofi da aljanu za su shiga cikin jikin mutum. Ba sai in daga baya ba abu yayi muni a zo ana cewa to menene za a yi, a yi addu'a, a yi kaza, a yi kaza. To yana da kyau tun farko mutum ya zamo ya yi amfani da rigakafi. Hausa suna ce rigakafi ya fi magani. A hadisi na al-Imam Muslim wanda ya tabbatar da wannan, hadisin Bukhari ma ya tabbatar da wannan. Akwai kuma riwayan da ya zamo bismillah Allahumma inni a'udhu bika min al-khubsi wal khaba'isi. Amma riwayan al-Imam Ali alaihi salam, wanda al-Imam Tirmidhi ya rawaito da isnadi mai kyau, yana faɗin cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa annan nabiyya qal satru ma baina a'yunil jinni wa awrati bani adam idza dakhala al-kanifa an yaqula bismillah. Idan mutum lokacin da ya tsaraici, manzo Allah ya ce abin da zai suturce tsakanin al'auran jikin ɗan adam da kuma idanun aljanu shine mutum ya ce bismillah. Idan har lokacin da aka cire kaya ka ce bismillah, to ko da a ce mutum ne mai aljanu wanda suna iya shiga jikinsa, to wannan aljanun Allah zai sanya mala'iku su yi gadin kofofin kunnenki ko kofofin kunnenka, su yi gadin kofofin hancinka ko kofofin hancinki ko baki ko makamantansu. To wannan tsiraici ne abin da ba a so. Shi yasa ba a son mutum ya shiga bayan gida ko yana yawan kulle kallon gilas, yana kallon hotunansa na tsiraici, ko kina kallon hotunanki na tsiraici. Wannan abun yana sabon da ke haifarwa mutane da aljanu. To wanda suke tsoron irin haka, a duk lokacin da mutum zai shiga bayan gida ko zai cire kaya, ka kira bismillah. Wannan sunan Allah da kake ganin shi ba ƙaramin tasiri yake da shi ba. Allah subhanahu wataala zai sa maka katanga, ko zai sa miki katanga daga dukkanin shaidanu, zai sa maka kai ma katanga daga dukkanin shaidanu. Wannan Imamu Ali alaihi salam, wanda shi ɗin nan Imamu Ali an san shi, Imamu Ali gadanga kosan yaki, ya rawaita wannan hadisi daga wansa kuma annabin rahma, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Manzo Allah ya ce idan mutum yana so ya toshe kafan da ke tsakaninsa da aljanu, to ya karanta bismillah. Manzo Allah ya ce shine satru ma baina ayunil jinni wa awrati bani adam idza dakhala kanifa an yaqula bismillah.
Abinda zai suturta jikin mutum ya kuma toshe wannan makafa da aljanu suke samun dama don su huda su shiga jikin ɗan adam shine cewa bismillah. Shi yasa da ku ji an ce dan fita ta baki, a ce dan fita ta ido, a ce zai karkace, zan fita ta hanci zai karkace. To wannan duka ana faɗa ne idan wasu suka sani da ku sun fara cewa zan fita ta farji, zan fita ta kaza din. To wannan gaskiya hanyoyi ne wanda ana so mutum ya kiyaye. Allah ya taimake mu. To wannan ya tabbata manzo Allah sallallahu alaihi yana karanta wannan Allahumma inni a'udhu bika min al-khubsi wal khaba'isi. Sannan Sayyidina Umar ibn Khattab radiyallahu anhu ya rawaita hadisi, ɗansa ya fitar, Abdullahi Ibn Umar kai ya rawaita hadisi yana cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance idza dakhala al-khala'a, idan annabi zai shiga cikin bayin gida, kala annabi yana cewa Allahumma inni a'udhu bika min ar-rijsi an-najisi al-khabith al-mukhbisi ash-shaytan ar-rajim. Allahumma inni a'udhu bika min al-khubusi an-najisi, ko kuma Allahumma inni a'udhu bika min ar-rijsi an-najisi al-khabith al-mukhbisi ash-shaytan ar-rajim. Allahumma inni a'udhu bika min ar-rijsi an-najisi al-khabith al-mukhbisi ash-shaytan ar-rajim. Ya Ubangiji, ina neman tsarinka daga kazanta, ina neman tsarinka daga dauda, ina neman tsarinka daga datti mai dauda ɗin nan shine shaidan abin jifa. Sannan kuma wannan hadisi wanda Ibn Sunni ya rawaita, Imam Tabarani ma ka a cikin kitabud du'a. Wannan shine addu'o'in da ake idan mutum zai shiga bayan gida, wanda duka mun karanto su da yanda suke da kuma muhimmancin su da tasirin su. Malamai sun tabbatar da cewa bayan gida ba yana nufin wai sai gini ba ne wanda aka tare. Shi yasa na yi dan bayani game da yara da ake musu wanka a filin tsakar gida. Tun daga nan abubuwan da ke faruwa yake faruwa, a cire ma yaro kaya, sannan wasu ma kaji ana faɗin sifofin halittansu. In ka je gidan da ba tarbiyya, za ga yaro yana tsirara, kaga wasu suna wasa da tsiraicinsa, ko kuma mace ce kaga ana faɗe faɗe a kanta. To wannan abubuwa yana ci abubuwan da tun mutum na yaro yake haifan da matsala, matsalolin da kuma sai daga baya ya zo ya cutu wanda suka masa masu ba su ma sani ba. To abin da ke faruwa bayan gida ba sai in ya zamo gini ba ne, ko da fili farfajiya ne, to wannan zaka a karanta wannan addu'a. Idan kuma musamman kuma ya zamto an gine, to masha Allah, to shi ma mutum zai shiga zai karanta wannan addu'a. Amma dai idan mutum ya tabbata zai tsuguna bayan gida ko akan dutse ne, ko da a ce filin yashi ne, ko da sahara ne, ko da cikin bokiti ne, ko da a cikin po ne, to wannan addu'a yana da kyau mutum ya karanta domin kiyayewa da kuma koyi da sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Babun nahyi an dhikri wal kalami alal khala. Wannan babi kuma da zai mana bayani hukuncin yin magana a lokacin da mutum ya shiga bayan gida. Magana ya halatta yana magana a cikin bayan gida, kuma ya halatta yana yin zikiri. Misali mutum aramma ne, makarancin alkur'ani ne, ya zauna ya doki allansa da karatu, ma'ana dukan allo, muna cewa ya doki allo, ma'ana ya karanta allo ya zube ta. Ko mutum ya shanya faifansa na takarda na alkur'ani, ko mai yawan salati wa annabi ne, ko wasu abubuwa da yake karantawa. A lokacin da mutum ya shiga bayan gida, shin zai na ci gaba da wannan karatun? Ya halatta mutum yana cikin bayan gida ya ci gaba da a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, ya ɗauko suminin da yake kai ko hizbin da yake kai ko kuma tilawarsa da ta tsaya, ko menene abin da ke ciki. To wannan a cikin bayan gida, dan mutum ya shiga bayan gida, ga hukuncin shiga bayan gida da karanta zikirai na karanta alqur'ani ko wani abu wanda ya shafi kaman hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama. Yukrahu dhikr wal kalamu hala qada'il haja. Malamai sun tabbatar da cewa makruhi ne, ba haramun ba ne, amma an ƙi rashin yin yafi masa yayi. Yin zikiri yana cikin bayan gida yana la ilaha illallah, misali mutanen mazakirai wanda suka saba zikiri kullum bakin su ratban min zikrillah, to ba a san idan mutum ya shiga bayan gida ya ci gaba da ɗaga murya yana zikiri, wannan ba a so. Domin mutumin da ya shiga bayan gida akwai ƙwayoyin cuta da suke yawo a cikin bayan gida. Musulunci yana kiyaye komai, to kada suna shiga cikin bakin mutum. Sannan mutum ba a so yayi abin da dai ya zamto manzo Allah sallama ya nuna kin shi ko wani makamancin haka, duba da hadisin da za mu zo mu karanta wanda Annabi sallama ya tabbatar. To idan mutum ya shiga bayan gida ba a so, sawa'un kana fi sahara ko bayan gidan nan ba gini ba ne, amma ka tsuguna kana biyan buƙata, kana yin kashi, abin da ba a san faɗin sunansa, sai ka tsuguna akan dutse ko ka tsuguna a cikin sahara, sannan ka dinga daga zikiri kana la ilaha illallah ko kuma bismillahir rahmanir rahim dan kar ka manta qur'aninka. Wannan kuskure ne, ba a son yin haka. Aw fil bunyan, ko gini ne, ko ma cikin indararo ne, ko ina ne. Wa sawa'un fi zalika fi jami'il azkari wal kalam. Haka ga baki ɗaya kowane irin zikirai daga lokacin da ake so zikirin shiga da zikirin fita. Illa kalamar darura, iya abin da aka yadda shine maganan da ya zama wani darura ce.
Kamar misali, yaro zai je ya taɓa wani abu na wuta, ko wani zai faɗa rijiya, ko za a yi satan kuɗi, ko wani abu ya kama ka, ba za ka ce shikenan ai ba a magana, ya kai shiru har ka mutu a cikin bayan gida ba. Duka wannan ana son mutum ya yi magana don neman ɗauki ko don kiyaye halakar wani. Hatta kala badu ashabina, har wasu malamai suka ce idza aqisa la yahmadullah ta'ala. Ko da mutum na bayan gida yana cikin yin tsugunan biyan buƙata, sai ya ji attishawa ko fitsari yake yi, to ba zai yi attishawan nan kuma ya ce alhamdulillah ba, ba zai faɗa ba. Idan ya attishawan nan ba ya faɗa alhamdulillah ba, kawai ya kudurce a zuciyarsa Allah dama da kake so ya ji kuma ya ji, Allah ya biya buƙata. Wala yushammitu atisan, kuma mutum yana bayan gida ba zai ji wani yana yin attishawa ya ce alhamdulillah ka ce yarhamukallah ba, a'a, sai kai shiru. Wala yaruddu salam, kuma mutum ba zai mai da sallama ba. Idan kana cikin bayan gida wani kaji ya zo ya ce assalamu alaikum, ba a son mutum ya magana, gwamma idan ya zamto dai inda uzuri. Misali a irin yanayin da ake cikin nan, wani ya kawo maka bashi kuma baka yi cefa ne ba, to kaga zaka iya ka dan yi alaman da daidai sani, in ma ka ga tafi zaka yi kwala mai kira, domin ba za ka ce wannan sai da ya zama darura. Duk abin da ake nufi darura shine buƙatar da ana tsoron in ta wuce a wannan lokacin ba za a iya samun mai da ita akan lokacin da ya kamata ba. Sannan wala yujibul mu'azzin, ba za ka ji laidani yana ce Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, kai ma kawai ka fara Allahu akbar kaman yanda yana cikin sunna. To wannan sunnan a wannan lokacin an ɗauke maka, domin sunnan ba ta son mutum ya yi ta yana cikin bayan gida. Idan ladani yana kiran sallah yana yi, ana son mutum yana kwaikwayonsa. To wannan kwaikwayon daga lokacin da ka shiga bayan gida, to in ana yi wannan sunnan ka haƙura da ita, sunnan shiru kai kuma a lokacin shine ladanka. Shi wanda yake waje kuma sunnan ya amsa shine ladansa, amma kai kuma kai shiru din za a baka ladan gwargwadon niyyanka da kuma koyi da kai da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa yakunu almuslimu muqassiran la yastahiqqu jawaban, wal kalamu bi hadha kullihi makruhun karahata tanzihin wala yahrumu. Fa idha tasbaha hamid Allah ta'ala bi qalbihi wa lam yuharrik lisanahu fala ba'sa, wa kadhalika yaf'alu hal aljima'. Haka ake so, kaman yanda aka faɗa, a lokacin da mutum yake bayan gida kar yana amsa zikiri ko kiran sallah ko sallama ko kuma hira ko wani abu na darura. To haka idan mutum na halin jima'i, jima'i shi ma a lokacin da mutum yake yi ɗaya yake da hukuncin shiga bayan gida. Shi yasa farawansa ana so a fara da addu'a, karewansa ma ana so a kare da addu'a. Daga lokacin da mutum zai fara jima'i ya karanta addu'an nan, wannan Allahumma jannibna shaitan wa jannibi shaitana ma razaqtana, to shikenan ba a san wani magana. Sabanin yanda muke ji, zaka ga wai ana cewa wasu zaka ji suna ba da labari, wai mata saboda rashin tarbiyya, wai mace ba za ta zo da labari ba sai in har mutum a lokacin da ya zo na biyan buƙata. Sai ga a wannan lokacin ne za a ce to daɗin wane sai kaza, daɗin wane ba kai kaza ba, sai da ana zaton cewa wai a al'adan Hausa ne fa in ke tunani, su suna ganin kamar a wannan lokacin shine lokacin da bai da hankali, yana da neman wani abu, to shi ma zai yi mubadala da wannan lamarin. Wani yana nuna alamun macen bata da tarbiyya na ilimin addini. Shi ma namijin da zai amsa mata irin wannan lokuta ne wanda ya nuna bai da tarbiyya na ilimin addini. Lokacin da ake so mutum ya zama cikin nutsuwa, lokacin da ake so mace ta zama cikin nutsuwa, a lokacin da mutum yake bayan gida ɗaya yake da lokacin da yake cikin jima'i. Ba a son yawan magana, ba a son ɗaga murya. Ana son a wannan lokaci ne wanda mutum ya yi focusing, concentrating akan abin da ke gabansa. To wannan shine a halin da ake so mutum ya kasance a wannan lokacin. To idan mutum yana jima'i, shi ma ba zai yi magana ba, ba zai kuma ɗaga murya ba. Wannan ba haramun ba ne idan mutum yayi, sai dai yayi abin da makruhi ne, da ya bari ya tarko aula ne, da ya bar shi da ya fi masa. Dalilin wannan kuwa shine hadisin nan na Abdullahi Ibn Umar radiyallahu anhu, wanda yana faɗin cewa marra rajulun bin nabiyyi wa huwa yabul. Wani sahabi ya zo ya wuce Annabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallama yana bawali. Fa sallama alaihi falam yurda alaihi. Da ya zo sai ya sallama wa manzon Allah, assalamu alaikum, assalamu alayka ya rasulullah, assalamu alayka ya habiballah, assalamu alayka ya nabiyallah. Da ya sallama sai manzon Allah sallama bai amsa ba. Wannan sahabin ya tafi. Wannan ruwaya sahabin da ma'ana manzon Allah sallama bai amsa sallama a wannan halin ba. Ruwayan al-Imam Muslim kenan, abin da ya tabbatar daga Abdullahi Ibn Umar. Wannan yana cewa ashe a lokacin da koda bawali mutum yake ba a sanya magana. Kuma a lokacin da mutum yake bawali, idan har yana magana zaka ga bawalin yana rawa ko wani abu makamancin haka, domin ana son dukkanin gaɓoɓin jikinka ka tara su a wajen ne ba tare da ka girgiza su ba, domin biyan bukatanka ya isa yadda ake so. Amma ruwayan Muhajir ibn Qunfus ya yi bayyana hadisin karara, ya bayyana ma'ananta, wanda al-Imam Abu Dawud da al-Imam An-Nasa'i da Ibn Majah sun rawaita wannan hadisi. Shi yayi bayanin cewa shi ne ma yayi sallaman wa manzon Allah.
Yace na zo na samu Annabi sallallahu alaihi wasallam, ataitu nabiyya sallallahu alaihi wasallam wa huwa yabul, na zo na samu Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana bawali, fa sallamtu alaihi, sai ne wa manzo Allah sallama, falam yarudda hatta tawadda. Manzo Allah ya gama bawali, ya taso daga bawalin, ya zo ya ibi ruwa ya zuba a gabansa, ya gama alola da shi. Bayan Annabi sallama yayi alola, summa i'tazara ilayya, Annabi ya ce ina Muhajir ibn Qunfus? Aka ci gashi nan. Manzo Allah ya ce yazo. Da ya zo gabansa, manzo Allah ya ce ka mun sallama ban amsa ba, ka san dalili? Ya ce a'a. Ya ce inni karihtu an azkura Allah ta'ala illa ala tuhrin, ba na son in kira sunan Allah sai in na tabbatar ina cikin tsarki. Tsarki ba yana nufin alola ba, tsarki yana nufin halin rashin najasa. To manzon Allah sallama daga cikin hali na karamci shine kada ka kira sunan Allah a lokacin da kake cikin rashin tahara, shine abin da ya shafi najasa, musamman na ɗahara, tsarkin kari da tsarki wanda yake ya shafi abubuwan da suke fitowa. Duka wayannan tsarki ne wanda ana son mutum ya zama baka cikin jima'i, ya zamto baka cikin fitsari baka yi tsarki ba, ko ka yi kashi baka yi tsarki ba, ko mazi ko mani ko wadi ko wani abu daga cikin ɗaya daga cikin wa'innan abubuwan ya fito maka, to ba a so. Ana son sai kana cikin tsarki cikakke kafin nan sai ka fara kiran sunan Allah subhanahu wataala. Wannan abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar da wannan sahabi kenan. Yace abin da yasa ka ji na kira magana, ba na son na kira sunan Allah sai in ina cikin wannan tsarkin, cikakkiyan tsarki, kafin na kira sunan Allah. Wannan yana nuna maka cika da gwaninta na shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Amma ko idan ba haka ba, nan mun karanta hadisi wanda yake tabbatar ma cewa shi Annabi sallama ba irin mu ba ne, da abin da ya shafi fitsari na manzon Allah, da abin da ya shafi bawali, bawali ake cewa, bawali na shugaba sallallahu alaihi wasallama, afwan, da Hausa muna ce fitsari, amma kalman in an faɗe ta akan ji tayi bambara kwai. Bawali na shugaba sallallahu alaihi wasallama, da abin da ya shafi bayin gida wanda shugaba sallallahu alaihi wasallama yake yi, wanda da akwai wani suna na wanda yafi wannan za a faɗe shi. Hadisi ya inganta cewa Annabi sallama ba irin mu ba ne, hatta jinin da ke kwaranya a jikinsa, wanda jini a musulunci haramun ne bil itlaq, amma banda jinin shugaban halitta, in dai matukan jini mai kwaranya ne, amma banda jinin manzon Allah. Domin sahabi ya sha jinin da ke jikin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah ya masa ƙaho, Mu'az ya yi wa Annabi ƙaho, manzon Allah ya ce masa ka je ka nemi waje boyayye ka je ka aji. Bayan ya tafi yayi nisa sai ya dawo, manzon Allah sai ya ce masa a ina ka aje? Ya ce ya Rasulullahi, na aje a wajen da yafi ko ina buya. Manzon Allah ya ce ko dai ka sha ne? Ya ce na'am ya Rasulullahi, na aje a cikin ciki na. Manzon Allah ya ce wallahi jininka tun da ka sha jinina, manzo Allah ya ce wailul lin nasi minka wa wailul laka minan nasi. A wani riwaya ma wani sahabi Annabi ya faɗa, shi kuma wannan abin da manzo Allah ya ce masa, jikin jinina baya haɗuwa da wutan jahannama, tun da ka sha jinina wato jikinka ba zai haɗu da wutan jahannama ba. Wannan yasa wasu sun shasha jinin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Bayan gidan Annabi sallama kamshi yake, ba bayan gida ba ne irin a'a, shi ƙasa da Annabi ya tsuguna za ta buɗe. Ya ga sai tuna Aisha, amma alimti anna al-arda tabtali'u ma yakhruju min al-anbiya'i, baki san cewa kasa tana haɗiye duk abin da ya fito daga cikin annaba ba ne? Bayan gidansu ba a ce masa bayan gida, wani abu ne mai daraja. Akwai ruwaya na Ibn Asakir wanda manzon Allah yake faɗa sai tuna Aisha, wato ta zo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai shiga bayan gida. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiga bayan gida ya fito, ya shiga ya fito. Sai tuna Aisha in ta shiga ba ta ganin gurbin bayan gida, kuma sai ta ji yawan kamshi na tashi. Sai ta ce to zan san menene sirrin da ke faruwa. Manzon Allah yana shiga bayan gida ba da turare ba, kuma sannan yakan shiga bayan gida bana ganin gurbi, ban ganin alama. To sai tuna Aisha ranan sai ta zo ta tsaya, Annabi ya shiga ya fito, ta shiga bata ga komai ba. A ranan manzo Allah ya fito daga bayan gida sai ganta a tsaye tana son shiga din, amma ta rasa yadda za ta yi. Manzo Allah sai ki tambaye sai tuna Aisha, ya Aisha, ko dai da magana ne? Ta ce ya Rasulullahi, gaskiya akwai magana. Kakan shiga bayan gida, sannan in mun shiga dai mu ji kamshi, sannan ba mu ganin gurbin alamun an yi wani abu. Shine nake so na ga irin bayan gidanka ya Rasulullah. Manzo Allah yake cewa sai tuna Aisha, yanzu baki sani ba cewa ƙasa duk abin da ya fito daga annabawa buɗewa take yi, ƙasan za ta buɗe ta samu ita ma alkhairinta, sai ta tsotsa wannan abin, balle abin da ya fito daga cikin shugaban halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa sai tuna Aisha radiyallahu ta'ala anha a wannan lokacin da Annabi ya gaya mata, manzon Allah a ƙarin ruwayan Annabi sai ke cewa to bayin gidana shine takin bishiyoyi da 'ya'yan itacen da 'yan aljanna suke samu su ci abinci mai daɗi.
Takin kenan da ake samu ana yin da sinadarin acid ɗin shine na bayan gidan annabawa, bayan gidan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan yasa lokacin da manzo Allah ya rasu, a al'ada duk wanda ya rasu idan aka matsa cikinsa, wani abu yana fitowa a cikinsa wanda kusan najasa ne. Amma banda shugaban halitta Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu, da ya zo lokacin an zo wajen wanka na shugaban halitta, an haɗa shi, na Abubakar ya zo, kamshi ne yake tashi, ba wai wani kala ba. Sayyidina Abubakar yana ce, "Ya Rasulullahi, tibta hayyan wa mayyitan." Sayyidina Ali ma yana gaya manzo Allah, "Ya Rasulullahi, kana kamshi a lokacin da kake cikin rayuwa irin na jiki, gashi kuma ka tafi cikin rayuwa na ruhi, sannan kuma ka koma cikin rayuwa wanda ya dace da kai, kuma kana ta kamshi, ya Rasulullah." Amma duk da haka manzo Allah baya yin wato kiran sunan Allah a halin da yake cikin rashin tahara, sai in yayi ɗahara wanda muke gani manzo Allah sallallahu alaihi tukunne. Amma shi tahir ne almutahhir, mai tsarki ne kuma mai tsarkakewa, mai tsarki ne abin tsarkakewa. Amma kuma duk da haka ya zaɓe wannan. Wannan yana mana cewa a duk lokacin da mutum yayi alola, a yayi fitsari yayi alola, a duk lokacin da mutum yayi jima'i yayi alola. Manzon Allah ya sunnanta cewa ko da a ce kayi jima'i a cikin sanyi amma kuma ba daman kai wanka, ba za ka tsaya kawai ka ce to shikenan, tunda ni na yi jima'i shikenan ba. A'a, ai ana sanyi, an ɗauke maka wanka amma ba ɗauke ma alola ba. Sunna ne ka tashi kai alola domin ka kwanta ba da najasa ba. Wannan alolan sunna ne ka tashi ka yi shi, da ka samu ladan shi. Allah ya taimake mu. To wannan yasa a ruwayan Annabi sallallahu alaihi yake ce ma wannan, na ki ne na kira sunan Allah sai in ina cikin tsarki. Wannan Annabi sai kira sa, manzo Allah ya bashi uzuri. Wannan yasa sallama ma malami suka ce bai halatta a yi ma wanda yake bayan gida ba, kamar yadda aka ya buɗe babi Imam Nawawi yana cewa babu nahyi anis salami alal jalisi li qada'il haja, babi ne da yake hani ga yin sallama ga duk wanda ya zauna akan bayan gida ko ya zauna akan jeji yana shirin yin bayan gida, ko akan dutse ko a sahara, kaga ya tsuguna na bayan gida, kaga zo ka ce assalamu alaikum, sai ya amsa maka. Wannan yana cewa alaman kai ma baka san tarbiyya ba, baka san addini ba. Akwai ɗaya daga cikin manyan malamai daga garin Kano, Malam Ahmad, lokacin da na je ni digiri within 2011 to 12, muna zaune a gidansa, sai yake bani wani kissa wanda hikayar ta burge ni. Yace akwai wani malamin su, malamin nan nasu yana karantarwa. To amma yana karantarwa sai aka masa wani bako, domin a zamanin da akwai sifa da he malami, sabanin yanzu zaka yi ganin malami a sifar kowane iri, zaka yi ganin malami ya ci kot al'ada da ba al'adansa ba, zaka ga malami ya yi wani irin yanayi na 'yan ƙwallo, ba ruwansa, ya bai damu ba. To a da a wannan lokacin malamai suna mayyazan kansu da wasu sifofi wanda wannan sifofin na ƙara kwarjini ma addini. In kaga mutum yayi da ana kyauta mai zaton ya san addini. Kamar yadda za mu gani a ko da a garin Saudiya ne, in kaga mutum ya sa a baya to ana nuna malami ne, ko kuma wani mai dai karamci ne. To ana son malami yana shiga na mutunci domin girman abin da ke tare da shi. Ya ce to malamin da ya zo sai ya zauna masa, ya zauna sai ya gagara ba da karatun, yana jin nauyi. Nauyin da yake ji shine to karfa in zo, wannan babban malami ne, in zo in yi ta barna a gabansa, shi kuma ya fi ni sani, bai gyara min ba. Sai ce to malamin ya zauna, sai ya sa aka kawo malamin nono. To malamin sai a take wanda aka kawo bakon kai da aka kawo masa nono, sai mata ɗaukan da ya saba da sunnan Annabi. A nan sai gane cewa wannan bai san sunna ba ne, wannan bai yi karatu ba, inda ya karatu akwai abin da ba zai wannan ba. To malamai suna jarraba mutum a cikin aikata sunna amaliya. A zamanin da ke idan kalilan ne zaka ga mutum ya karanta abin da bai aiki da shi. Amma zamanin yanzu wasu suna ba mu labari, Allahu alamu, da iya samun karuwa suka ce a Misra da ka ga wata karuwa ne amma ta ce maka ta haddace Alqur'ani, wata ma da ka ga kaza ne a ce ta haddace Qur'ani. To mun ji irin wannan labaran a wasu wajaje. To wannan alamu ne na tashin kiyama. Amma a zamanin da in an ce wannan malami ne, dole sai ka gan shi da wani ɗabi'a na duk abin da ya karanta yana kiyayewa. To abin da ake so, ba za ka zo ka ga mutum yana cikin bayan gida, assalamu alaikum, kai ta kwankwasawa, ka san na bayan gida. Shi fa tsarin sallama ma yan uwa, da ka zo ka ce assalamu alaikum ɗaya, assalamu alaikum biyu, ka sake jira kai na uku, to ana son ka juya. Ba a son sai kai wani in yayi sallaman ma ba sai zai iya kama gini ya ce zai haura, sai ya leƙa ya game a gida. Wanda a tsarin musulunci da akwai shari'ar musulunci, in ka hau katanga mutum ya ɗago dutse ya jefe ka ko ya fasa maka, ya fasa kan banza, dan ka tsallake haddi da iyaka. Idan kai sallama assalamu alaikum, sai ka jira, ka sake na biyu, ka jira, ka sake na uku.
To amma wani kana bayan gida ma zai ta sallama, kai ƙarshe ma saƙon ma ya fusata ya gaya maka, haka zai tafi. Wannan duka yana cikin kuskure na rashin sanin addini. Allah ya taimake mu. To ba a yi. Fa in sallama lam yastahiq jawaban. Da mutum zai zo ya sallama, to bai cancanta ma amsa masa ba, domin kai kana cikin bayan gida. Sai da hadisin Ibn Umar da hadisin Al-Muhajir Ibn Qunfus da muka karanta a wannan babi da ya gabata. Babu ma yaqulu idza kharaja min al-khala. Abin da za mu cike da shi shine babi abin da mutum zai faɗa idan ya fito daga bayan gida. Ba iya shiga bayan gida ba ne ake addu'a, har ta fito daga bayan gida ana yin addu'a. Yaqulu ghufranaka Allahumma, ko kuma ghufranak, alhamdulillahi alladhi azhaba anni al'aza wa afani. Manzo Allah ya ce idan mutum ya fito daga bayan gida zai ce wannan addu'a zai karanta. Idan mutum ya fito daga bayan gida, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya karanta wannan addu'a: gufranak, alhamdulillahi alladhi azhaba anni al'aza wa afani. Wato gufranak, ya Ubangiji, ina neman gafaranka, godiya ya tabbata ga Ubangijin da ya tafiyar da dukkanin cutarwa, kazanta gare ni, sannan kuma ya bani lafiya. Ba za ka san cewa yin bayan gida wato hutu ba ne ga ɗan adam sai in Allah ya riƙe maka na kwana 4. Idan Ubangiji ya toshe mafitar bayan gidanka, cikinka ya cika da kashi, babu wani waje, wallahi sai an fasa cikin mutum yake bayan gida. Nawa muke gani idan har wajen bayan gidan ya toshe, sai an fasa cikinsa ana cire bayan gidan ta ciki. Sannan kuma wannan bayan gidan nauyi zai zama maka. Shi kanshi wani ni'ima ne daga ni'imar da Ubangiji yake mutum. Shi yasa a duk halin da dan adam ya samu kansa da rai, ya gode wa Allah. Wani ya kasa ka wajen samun wannan ni'imar. To wannan addu'an sai ka gode wa Allah: gufranak, alhamdulillahi alladhi azhaba anni al'adha wa afani. Da Ubangiji ya so zaka je ka tsuguna, sai kashin ya zo Allah ya riƙe. Ko kuma Ubangiji ya ga dama in ka fara kashin ya ki tare shi har hanjinka ka zubar da su a cikin bayan gidan. Allah ya sauƙi. Amma Allah sai ya cirar da iya cutan, amma ya bar sauran abin da suke wanda suke masu amfani da su taimake ka, domin ka ci gaba da amfana da su cikin ni'imar Ubangiji madaukakin sarki. Hadisin Abdullahi Ibn Umar shi ma za mu karanta, wanda Ibn Sunni da al-Imam Tabarani suka rawaita daga Ibn Umar radiyallahu anhuma. Qali ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annabi ya kasance idza kharaja min al-khala, idan ya fito daga bayan gida yana cewa alhamdulillahi alladhi adhaqani ladhata wa abqa fiyya quwwata wa dafa'a anni adha. Alhamdulillahi alladhi adhaqani ladhata wa abqa fiyya quwwata wa dafa'a anni adha. Wancan hadisin da muka karanta, hadisin a sunan na al-Imam Abu Dawud, shi ma Bukhari da Muslim sun rawaita iya gufranak. To shi kuma wannan hadisin, akwai hadisin al-Imam An-Nasa'i da Ibn Majah, su ma sun rawaito wancan hadisi ba karanta. Amma wannan hadisi wanda Ibn Sunni da Daraqutni suka rawaita, shi annabi idan ya fita bayan gida yana cewa alhamdulillahi alladhi adhaqani ladhatahu wa abqa fiyya quwwatahu wa dafa anni adha. Nagode wa Allah da ya sanya min daɗi, domin shi yin bayan gida shi kanshi wani irin daɗi ne na musamman. Kana cikin kaman a ɗora ma kaya ne mai mugun nauyi. Yanda zaka gane kai tafiya mai tsayi kana matse, zaka ga duk jikinka na yin gumi, zaka ji duk duniya iska ma ba shiga jikinka. Ka jarraba yin wannan, ka gwada riƙe kashi na wasu lokuta, a'udhu billah, ka riƙe bayan gida na wasu lokuta, nan ne zaka gane ni'imar da Allah ya maka a cikin bayan gida. To lokacin da ka zo kai, manzo Allah ya ce to godiya zaka yi, Allah ya ɗanɗana ma jin daɗi. Sannan kuma Ubangijin sarki ya cika maka ƙarfinsa, wa abqa fi quwwatahu wa dafa'a anni azahu. Sannan Ubangiji ya kore mini cutarwan, duk wani cutar in Allah ya cire mini. To wannan yin bayan gida ashe ɗanɗanawar daɗi ne, yin bayan gida ashe samar da ƙarfi ne, yin bayan gida ashe kore cuta ne. Wannan mu gode wa Allah da wannan ni'imomi da Allah ya mana. Sai kuma ta hanyar godiya ma Allah ta shine mu tabbatar da sunnoni na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da yake faɗi a kai. Shi yasa ana so idan mutum zai yi gaba gaba, za mu tashi a babi wanda yake zai karantar da mu abubuwan da ya shafi alwala da addu'o'in da ake yi da inda ake yin wasu abubuwa wanda suke masu amfani a wannan lokacin. Wannan karatu da muke na al'askar, lallai wato yan uwa su yi ƙoƙari. Wasu na tambaya yadda za su sami irin wannan karatuttuka. To ayi ƙoƙari wajen sharing ɗin karatun ta yadda yan uwa za su amfana da shi. Mu kuma yi ƙoƙari wajen aikata abin da muke karantawa. Shi yasa muke ɗan jan lokaci a kayi, mukan ba da wasu lokuta mu yi sati, wasu lokuta ma har ya fi haka, domin abin da aka karanta ya zamto an riƙe shi gwargwadon aiki. Kuma sunnonin akan karanta addu'o'i, zikiran daban-daban, domin duk wanda ka karanta zai amfane ka. Wani sai ka gagare ya maka nauyi, wani kuma sai maka sauƙi. Allah subhanahu wataala ya taimake mu. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid.
وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، وصل على سيدنا محمد في الآخرين، وصل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدر الدار العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله.